Kaga mutum da gidansa kamar barawo. Ina a tamfata?
Hajiya san da ina kwana.
Na ce ina a tamfata?
‘Yan mata a dangare, in ba ku ba gari, kuma in kuka yawa ni garin yayi min daidai.
Ɗinki na kawo.
Yau wannan irin ɗinki ne?
Shadda ce na kawo. Dogon riga nake.
Baiwar Allah, wannan aikin mata girma. Yanda kike ɗin nan bai kamata a ce kin saka wannan ba. Karɓi wannan. Ta muki.
Wannan ai kayan manya ne, babbar shadda ce fa.
Ina ogan naka?
Baya nan, ya je kasuwa siyo kaya ne.
Dama wata ɗinki na kawo wani biki na zo ya gunguje ni kamar yadda ya saba mu. Na tunanin
Salamu alaikum. Allah ya mana dawa ai. Wata atamfa ce kwara 300 na ɗinke ta yanzu nan saboda wasu mata ne za su yi biki. Sai wasu 'yan solo sun ce musu irin wandan nan na rawar bunga. Na ɗinka guda 17 yanzu.
Wallahi tallahi ko Habu Tela mutuwa yi sai na tono shi daga kabari na kawo miki gawarsa.
Ka tono min gawarsa yi mai da ita. Ni ba Habu Tela nake son gani ba, kawai atamfata nake so a bani.
A'udhu billahi.
Minan shaitanir rajim.
Ai sai kice kin zo.
Ai ina ganin ka, kana alwala a ƙofa, kana ganin tsayuwar adaidaita sahu, kawai ka faɗa ka rufe ƙofa.
Wakatin salatin ne nake ganin zai gudu. Sai na ce bari in yi maza in zo shago in tare shi.
Ka bani kuɗin atamfana ko kuma ka bani atamfa.
Na ma ɗinka kawai yanzu baki zan. Kuma Allah ya da wannan ɗinkin sai kin mai min kyau.
Ku shigo daga ciki mana.
Yawa. Allah da. In kana da matsala wallahi. An ma banza ake soyayya. Kaga fa kafin ba soyayya ta karɓu sai an yi yunƙurin kyautatawa. Tukunna ba wai a banza ake ba.
To.
Yanzu dai duk ba shi ba. Ni dai kowaye ne zai fara shigowa, ni dai ku shigo ko?
Sai na yi taku biyu tukunna kai taku.
To. Salamu alaikum. Kai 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 haba da Allah. Ya uza za ki shiga ki ɗauko kayan mutane.
Tun ɗazu ka ajiye ka ki dawowa. Shi ne na shiga na ɗauki wannan da shi zan tafi, in ka kawo min kayana sai ka nemi ni ka zo.
Kin ga kayan nan? Wallahi kayan masifa ne, kayan bala'i ne. Me wannan kayan ya fi wuta zafi.
Duk zafin wuta ina da ruwa na kashewa ko?
Bari in an jima na kawo miki kayan. Haba.
Ka san Allah ba idan ka kuskura hannunka ya taɓa jikin ledan nan ba ma jikina ba, wallahi sai na ma ihu cewa kana so ka sani a cikin shago ne ka rufe ƙofa.
Wayyo Allah na.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar. Zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi hakan zai kauda duka kunci rayuwa.
Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya, zaman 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 duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, oh. Zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, oh. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, duniya, wayo duniya, duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, oh. Zaman duniya, zaman.
Mal, ya na ganka a cikin damuwa?
Akwai matsala a Alhaji.
Bana Amma ko ni ya ganka ne.
Tabbas asirin yana dab da
Abin da ya faru kenan?
Abin da ya faru kenan oga. Dan nima da ƙyar na sha.
Wasu waye waɗannan? Me isa suke bibiyan nasara?
Ɗan wahala ne kawai oga.
‘Yan leƙen asiri ne, kuma ‘yan cika umarni.
Da ya kamata a yi musu?
‘Yan leƙen asiri kuma ‘yan cika aiki.
Oga.
Ƙwarai kuwa, in dai ni ne zan kama su da hannuna, kuma sai na ƙasƙantar da su fiye da suke tsammani.
Wannan ba aikinka ba ne oga. Ai ƙananun ƙwari ne. Da ni za ka bar su. Duk abin da kake tunanin za ka yi musu, zan yi musu da hannuna, kuma zan sa yarana su ba wa ƙasa ajiyarsu.
Shi sa nake son ka a kusa. Yanzu na baka dama. Duk mutumin da ya tare maka hanya, ka ƙara masa kuɗi.
Na gode da wannan dama da ka bani oga.
Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi gida. Kafin ka ƙarasa gida, za ka ji saƙonka.
An gama oga. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Zaman duniya, Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Wai su waye Me isa suke so su ga bayan nasara?
Zaman duniya, zaman duniya.
Me yasa kuke mun haka? Duk lokacin da na sa ku aiki sai na ga ba daidai ba. Haka ake yi. Me yasa ba ku kashe shi ba? Magana nake muku mun shiru.
Ya haƙuri, insha Allah ba za a sake samun irin wannan matsala. Akasi aka samu.
Kullum haka ne kuke ga. Kullum a cikin akasi ake.
Ina buƙatar yallaɓai ka ba mu dama ta ƙarshe.
Dama dama, kullum magana dama kuke mana. Kawai na ba ku dama, damar na ya kamata ta kare. Saboda magana dama da kuke na ba ku, idan na ba ku ba na san kawai ku ban mu aikin nan a hannuna, ni zan san matakin da
Zaman Zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
A haƙuri alhajin Allah.
Kawai a ban mu aiki.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman
Daga ina kake yi haka? Na ce daga ina kake?
Gaskiya dai magana dan Allah baba, akwai ƙura wallahi.
Ƙura? Ƙura kamar yaya?
To yanzu baba na biyo hanya da kowa da kowa da tsofaffi da yara, kowa nuna na ake. Ina abun kunya zai yi yawa.
To me aka yi? Na ce me aka yi?
Ce babanmu zai auri ƴar ƙaramar yarinya a loko. Mu abun ne ya zame mana matsala wallahi.
Aikin banza. Wannan ne kake cewa abun kunya? To aure haramun ne? Ko an gaya maka cewa mutum ya auri ta ƙasa da shekarunsa haramun ne? Kaga Allah bai hana ba, manzon Allah bai hana ba. To menene kuma abun kunya a ciki?
To amma baba, ƙanwar mace fa. Yanzu a cikin lokon nan duk gaba ɗaya fa nuna mu ake. Yanzu ni fa magana da dan Allah, in dai cewa za a auro wannan yarinyar, gaskiya magana da dan Allah, in ma in tafi Lagos ko in tafi Port Harcourt ko kuma billahi lazi kullum na shigo garin nan, na shigo gidan nan, ai ta faɗa da ni, wallahi ba za a zauna lafiya. Magana ta dan Allah.
Kai da Allah dakata. Ba Lagos ko Port Harcourt ba, in ka so ka tafi Lantsandan. Ni za ka yi zancen banza wani in an auro yar fulanin Katsina kai za ka tafi Port Harcourt? Ka daɗe baka je Port Harcourt ɗin ba dan gidanku. Me ma zai sa to ni da na tashi lokacin da na auro waɗannan iyayen naku, kai kana ina? Ka tafi saboda kawai za a yi aure a gidanku sai ka tashi ka bar gida ka tafi?
Ai unguwa ne, surutu da kallo yayi yawa.
Ina ruwanka da mutanen unguwa? Kai idan ka dakata mutanen unguwa, ka dakata maganganun unguwa, sallah wannan da na ɗau carbi zan tafi masallaci yanzu ba za ni ba. Dan sai wani ya ce a gashi can za shi masallaci ba a kira ba. Kaji Allah ka rabu da mutane ka yi rayuwarka in dai bata saba wa faɗa Allah da manzon Allah ba, je ka kai rayuwarka. Ko kai ne na baka izini ka je ka yi. A'a, aure babu fashi, zan yi shi kuma ba wanda ya isa ni Ɗalha ya hana ni na yi aure idan na tashi.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman
Dai to dai magana dan Allah da auri wannan yarinya gwara a je a auri ƴar Fulani.
A'a, da an magana sai ku ce mutanen unguwa.
duniya akwai tausayi.
To idan ka dakata mutanen unguwa, ka ɗau carbin nan ma ka tafi masallaci kamar yadda na fito yanzu, sai wani ya ce gashi can, gashi can, gashi can zai tafi masallaci tun ba a kiran sallah ba.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Auto, shawara kake bani kenan dan gidanku, kai ka isa ka ban shawara?
Zama na duniya ya ta girmama shi zai kau da duka kuncin rayuwa. Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba kishin zama duniya.
Kana ina na ɗauro iyayen naku da za ka zo ka ce kana ban shawara? An baka fita harka ta kai, wallahi ka kiyaye ni, ka kiyaye ni ina gaya ma.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Shashashan banza. Aure an gaya maka aure abun banza ne? Ba albarka ba ce aure?
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Alhaji, wai me ke damun ka ne? Duk da baka gaya min ba, na san kana cikin damuwa. Wai menene ke faruwa ne, Alhaji? Don Allah ka sanar da ni. A matsayina na matarka, uwar 'ya'yanka, hankalina ba zai kwanta ba ina ganin ka a cikin wannan yanayi.
Hajiya Sa'a, tabbas ina cikin damuwa.
Alhaji, damuwa ba ta taɓa barin mutum. Sai dai kai ka yi ƙoƙari ka yakice ta. Babu wanda zai raba ka da damuwa. Amma me yasa za ka bari a raba ka da farin ciki?
Hajiya, ban fahimce ki ba.
Da yawan mutane suna rayuwa ne a inuwarka don samun wa kansu hutu a rayuwarsu.
Hajiya Sa'a, gaskiya ne ina cikin damuwa. Ina cikin damuwa matuƙa. Wato akwai mutanen da suke bibiya ta. Ana bibiya ta ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Sa'a, ana barazana da rayuwata.
Su waye ne wannan, Alhaji?
Hajiya, ni ba ban san su ba wallahi.
Mutane haka suke. Mutane duk sun zama wani iri. Wannan yasa ba sa bin abin da ke gabansu. Sai dai su rinƙa bin abin da bai dame su ba, bai shafe su ba.
Haka mutane suke. Wai shin ma tukunna mene musu? Me na tare musu?
Zaman duniya akwai
Akwai Allah, Alhaji. Ka kwantar da hankalinka. Ba abin da za su iya yi.
Za su iya yin su, amma ba su taɓa cin mun ba.
Insha Allah. To yanzu dai bari in je na ɗora abin da za mu yi breakfast. Bari in je in kawo maka.
To Hajiya Sa'a. Uwar gidan Alhaji Tahir.
Yara dai suna jin ka.
To su yaran ba san gaskiya ba? Ko ba sa soyayya ne?
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
A'a, wai me yasa kike min haka ne?
A'a, yaya, lafiya me ke faruwa kake wannan ihun haka?
Ke kuma ina ruwanki?
A'a, wallahi yaya, har da ruwana ma har da matsakina. Yanzu in har ban shiga cikin damuwarka ba, wane ne zai shiga? Ko dai yayi wata ce ta kwamushe zuciyarka? Na ga gaba ɗaya tana so ta ɗan zazzauta min kai, ba ce ta ita.
Kyale ta kawai Amina, lokacin ta ne. Gobe kuma ni ke da nawa lokacin, kuma yana nan zuwa.
A'a, to yaya. Wace ce wannan? Yar sa'a, wace ce wannan ta yi wannan nasara a kanka?
Ita ce ƙwaya ɗaya ƙwal mai daɗin murya. Na saba da ita kuma ta dame mai zuciyata.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya
Tabɗijan. Yau wace rana?
Yau Litinin, 7 ga watan 3.
akwai tausayi.
Tabɗijan. Yau lallai za a yi ruwan sama a garin nan har da
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zama na duniya wanda ya fi ka girmama shi, hakan zai kauda duka kuncin rayuwa.
Ni ma har gobe ina cike da mamaki a dangane da ita.
Ga damuwar wani mu ba fa damuwar mu ce ba, ta yaya za a rayu ba ke zama duniya.
Wannan abin ma to shi kenan ma komai.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Kin ga duk abin da zaki tambaye ni a ba ni da wata amsa da zan iya baki.
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Wai Alhaji Tahir dama ba haka ta kasance?
Alhaji Jamilu kenan. Haka ta kasance. Amma abun mafi jin daɗi shine ba su yi nasara a kaina ba. To ba su taɓa yin nasara a kaina ba. Domin na riga na shiga gabansu. Na ci dubu sai ce.
Gaskiya.
Ni ba?
Alhaji Tahir, na ci dubu sai.
Wai in ban da su ba, ai alamar ƙarfi tana ga ba. Kuma ido ma ai ba ido ba kima ba ne da wasa suke cewa ne kuma ai ya san kima.
Alhaji Jamilu kenan. Ai wahala ce bata ishe su ba.
Wai dan taba kama. Kabewar kan kabari.
Haushin mai shan taushe ba?
Da kallon majina.
A hauna azali.
Mu kowa ya zaburo.
A bashi ya kawo mana. Ko in ce a bashi ya ƙara soyayya. Allah wallahi. Kowaye.
Kai.
Kaga yanzu abin da nake so da kai.
To.
Ka bari haka. Kada ka sa tsimi na ya tashi.
Wai yanzu Alhaji Tahir, ka tambaye ni, in ban da mutane ko kuma ce wani marasa aikin yi ne har za su zo da wani tunanin su tare abin da ya fi ƙarfinsu, ai sun san ba za su taɓa kara da ba. Wajen Allah.
To su waye in ban da lalatattu ko in ce shashasai wanda ba san me suke ba? Ai na riga na fi ƙarfin su ne, kuma ba yadda za su yi da ni in gaya maka ko su waye su.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Alai Tahir ya dai?
Ai ka san wato tunda muka shiga wannan magana fa kawai lalube nake, na shiga tunanin wai ta ya ma zan gano waɗannan mutanen.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi.
Ai wannan ba aikin ka ba ne, ba hurumin ka ba ne Alhaji. Ka banni da su kawai.
Yanzu Alhaji Tahir, kamar ya zaka ce ba hurumin na ba?
Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya.
Wannan ne ta shafa. Ina ce ka zuba ido ko ina san abin da zai.
Ai shikenan.
Duba mana ina zaka ce mun ina yake.
Ba mu shi amma gari.
Kai in kana je da shi fa da matsala fa. Wallahi Alhaji zai ba
Wani nan dan gwaggon.
Sit down!
Sai kun ƙara shi 30 shigowa bariki. Na fi ku iya bariki. Ko ƙarnanin haya kila ne.
Sa'a ne.
A'a. Ka ga mutum da gidansa kamar ɓarawo, ina a tamfata?
Hajiya san da zuwa. Ina kwana.
Na ce ina a tamfata?
‘Yan mata a dangare, in ba ku ba gari, kuma in kuka yawa ni garin ya yi min daidai.
Ɗinki na kawo.
Yau wannan irin ɗinki ne?
Shadda ce na kawo. Dogon riga nake.
Baiwar Allah, wannan aikin mata girma. Yanda kike ɗin nan bai kamata a ce kin saka wannan ba. Karɓi wannan. Ta muki.
Wannan ai kayan manya ne, babbar shadda ce fa.
Ina ogan naka?
Baya nan, ya je kasuwa siyo kaya ne.
Dama wata ɗinki na kawo wani biki na zo ya gunguje ni kamar yadda ya saba mu. Na yi tunanin amma alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah ya mana dawa ai.
A
Wata atamfa ce kwara 300 na ɗinke ta yanzu nan saboda wasu mata ne za su yi biki. Sai wasu 'yan solo sun ce musu irin wandan nan na rawar bunga. Na ɗinka guda 17 yanzu.
Wallahi tallahi ko Habu Tela mutuwa yi sai na tono shi daga kabari na kawo miki gawarsa.
Ka toro min gawa sanyi mai da ita. Ni ba Habu Tela nake son gani ba, kawai a tamfata nake so a bani.
A'udhu billahi.
Minan shaiɗanin rajim.
Ai sai kice kin zo.
Ai ina ganin ka, kana alwala a ƙofa, kana ganin tsayuwar adaidaita sahu, kawai ka faɗa ka rufe ƙofa.
Wakatin salatin ne nake ganin zai gudu.
Sai na ce bari in yi maza in zo shago in tare shi.
Ka bani kuɗin atamfana ko kuma ka bani atamfa.
Na ma ɗinka kawai yanzu baki zan. Kuma Allah ya da wannan ɗinkin sai kin mai min kyau.
Ku shigo daga ciki mana.
Yawwa. Kaga Allah da in kana da matsala wallahi. An ma banza ake soyayya. Kaga fa kafin ba soyayya ta karɓu sai an yi yunƙurin kyautatawa. Tukunna ba wai a banza ake ba.
To.
Yanzu dai duk ba shi ba. Ni dai kowaye ne zai fara shigowa, ni dai ku shigo ko?
Sai na yi taku biyu tukunna kai taku.
To. Salamu alaikum. Kai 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 kai, haba da Allah. Ya uza za ki shiga ki ɗauko kayan mutane.
Tun ɗazu ka ajiye ka ki dawowa. Shi ne na shiga na ɗauki wannan da shi zan tafi, in ka kawo min kayana sai ka nemi ni ka zo.
Kin ga kayan nan? Wallahi kayan masifa ne, kayan bala'i ne. Me wannan kayan ya fi wuta zafi.
Duk zafin wuta ina da ruwa na kashewa ko?
Ki bari in an jima na kawo miki kayan. Haba.
Ka san Allah kuwa idan ka kuskura hannunka ya taɓa jikin ledan nan ba ma jikina ba, wallahi sai na ma ihu cewa kana so ka sani a cikin shago ne ka rufe ƙofa.
Wayyo Allah na.
Zaman duniya, zaman duniya akwai daɗi, zaman duniya akwai tausayi. Zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Ana alfahar da ‘ya'ya da sun riƙe tarbiya. Zaman duniya. Ga wani ku gane shi, shi ba ruwansa da tarbiya. Zaman duniya. Ya haifa ya bar su shi ne kaɗai abin da ya iya. Zaman duniya. Ya aura anan, ya aura a can, hakan ya iya. Zaman duniya. Da ya tsallake su shi ba ruwansa ya suka iya. Zaman duniya. Sana'a ta fi goma da ka taɓa shi duka ya iya. Zaman duniya. Ba daɗin mu'amala ba ya duba ‘ya'ya gaban shi. Zaman duniya. A sace da shi kamar babu shi idan har ka gan shi. Zaman duniya. Ga ‘ya'yansa babu wanda ya san mene sana'ar zaman duniya. Zaman duniya iyawa, kyau ƙarshen ka kai tunawa.